أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau 17 ga watan 10 shekara 2025 miladiya, in ji malaman tarihi. Gashi Allah mai girma ɗaukaka ya kawo mu wannan babban birni na Bauchi domin gaisuwa ga babban shehinmu a Shaykh Dahiru Usman Bauchi hafizahullahu. Muna fata Allah ya ƙara ma shehi lafiya. Na farko, wannan wuri gida ne a wurinmu. Dama har kullum muna faɗa cewa muna daga cikin almajiran shehu. So kuma muka ga ya kamata mu zo mu duba shehu da jiki, sannan kuma mu gaida al'umma masoya gaba ɗaya. So sannan kuma bayan wannan gaisuwa, akwai abu da dama da ya kamata mu faɗakar da al'umma 'yan uwa. Na daga cikin abin da muke so mu faɗakar da al'umma shine akwai waɗansu waɗanda suka taso su aikinsu ba shigo da mutane cikin musulunci ba, shi ƙoƙarinsu fidda mutanen da ke cikin musulunci. Kuma ko sadda suka zo, duk abin da kasan suna yi yanzu, to sun tadda ana yin wannan abin dama a musulunci. Na farko, sun tadda akwai masallatai, akwai mahaddata alkur'ani, akwai muminai mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To idan wata gudunmuwa ka kawo a musulunci, mine ne yana ina? Sallah ka tadda ba a yi, azumi ka tadda ba a yi, zakka ka tadda ba a yi, daga cikin abubuwa na addinin musulunci, kai abin da ka zo yi ma cewa a rage wani abu daga cikin musulunci, ba wai ka zo da wani abu ba ne wanda ka tadda ba a yi. So amma kuma alhamdulillahi al'umma sun farga. Dama ni abin da na observing shine akwai ɗan sakaci da aka samu lokacin da shi Allah ƙara mashehu lafiya yake da ƙarfi da lafiya, to kusan sai aka bashi filin dagai kamar shi kaɗai, domin shi dama tafiya shi straight forward ce kawai, kai tsaye yake tafiya kawai. Da ka zo ka sha gaba, shi banke ka kawai yake yi kauce, baya kewaye kewaye haka, ya kalli kudu ya kalli yamma. So ana cikin tafiya, to kuma ɗan adam Allah ya mashi limit. Ko kana raye akwai lokacin da ƙarfinka zai ragu. To amma alhamdulillahi yanzu kuma sai Allah ya tado, yanzu akwai matasa, wasu 'ya'ya ne na shehu, wasu jikoki, wasu kuma ɗalibai ne ma kawai. An tashi tsaye, yanzu ana so a nuna wa waɗanda suke ganin cewa kamar suke da fawa ko suke da ƙasa ko yanzu ma gaba ɗaya su ne, ana so a nuna cewa lallai hakika al'umman musulmi masoya manzon Allah suna nan yadda suke. Kuma yanzu kamar yadda suke kafirta dukkan al'ummar musulmi sai su kaɗai, yanzu in muka zo mu ce to yanzu mun yarda da kafircin nan, musulunta za mu yi, to muna so mu ga da mine ne zaka musuluntar da mu. Farko dai kalmar shahada, duk duniya ba mai faɗin kalmar shahada kamar ɗan ɗariƙa. To in ka zo musuluntar da shi, da me zaka musuluntar da shi? Ce man ɗaya. Akwai littahi na musulunci wanda shine certificate na addinin musulunci, shine Alkur'ani. To su kuma al'umma 'yan tsangaya da ɗariƙawa mahaddata Ƙur'ani ne. To yanzu in ka zo musuluntar da su, wani littafi ne zaka ba su? Sannan daga cikin musulunci wanda ya musulunta akwai sallah da ake yi lokaci biyar. To yanzu sai mutum ya zo ya musulunta, to tun da yanzu zaka musulunta da shi, ita sallah dama yana yi, to me zaka mishi? Ya kamata ka tambaye kanku. Kalmar istighfari da ke cikin addinin musulunci, ba wani mutum da a kowace rana yake yin istighfari kamar ɗan dariƙa. To yanzu in ka zo zaka musulunta da shi, wai menene zaka bashi na musulunta? Ko yanzu ka musuluntar da shi ne dan ka sanar da shi iyayen annabi na wuta? Shine abin da ka zo ka sanar da shi, shine shiga musulunci. Tunda yanzu su a ɓangaren su, wato gwarzon shekara shine wanda ya ɓatanci ga annabi, to wannan shine zaka ga ana ta kawo cappa daga ko ina ana ba shi kariya. Wannan abun shine ka samu matsayi a wannan shekare. Kuma wannan abun haka ya faru, an yi a wannan gari da muke ciki, Bauchi, da aka samu wanda da ya ɓatanci, daga kowane gari tahowa ake, ana ba shi lambar girma, ana ba da cewa yanzu shine gwarzo na shekara. Kuma yanzu gashi ya faru a birnin Kano cewa yanzu wannan abun da ya yi shine gwarzo na shekara. To na daga cikin abin da ya taɓa ni cewa wanda haka ta faru ya fito ya ce to shi wai yana goyon bayan abin da ɗalibin shi. To wannan dole mu kuma mu fito mu nuna mutanen duniya cewa mu Muhammadawa muna tare da Annabi Muhammad. Saboda haka duk inda wani mutum yake, mun narke yanzu muna nan a matsayinmu na Muhammadawa. Duk wani mutum wanda ya yarda da manzon Allah kuma yake ganin girman shi, yake ganin darajar shi, ya zama bai yarda a taɓa annabi ba, muna tare da shi. Bambancin fahimta kuma, ko yanzu aka zannar da mutum aka yi maku bayani ɗaya, mutum ɗaya ya maku bayani ku 10, Yanda wannan zai fahimta ba lalle wannan ya fahimta haka ba. Saboda haka akwai bambancin fahimta, amma babban abin da ya haɗa mu ya fi dukkan abin da ya raba mu shine Annabi Muhammad. Fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un Nura allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Yaddin kenan mutanen ƙwarai su ne waɗanda suke ƙarfafa annabi, suke taimakon annabi. Annabi bai raye yanzu, amma a zahiri yadda muke tare da shi, sai Allah ya ce wa fikum, shi annabi wa fikum rasuluhu, cikin ku annabi na nan. Ashe yanzu kai a cikin shu'urin kai ya zama kai da kowane lokaci kana tare da Annabi Muhammad kawai. Ina fata an gane. Ba a ce wai wa fikum, aka ce wa cikin ku Annabi Muhammad din yana nan. Kenan yanzu duk inda kake, Allah ya ce ma annabi wa aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi shine mafi soyuwa ga dukkan al'umma, sai ya zama kai in za a sare wuyan annabi to ka miƙa naka a sare na annabi ya tsira, sannan ka zama musulmin kirki. Domin shine aka sha ma wani sharaɗi, ba inda Allah ya ce wanda ya bi Allah ya bi annabi, amma ya ce wanda ya bi annabi ya bi Allah. Yanzu nan kai tsalle ka ce yanzu ai tauhidin da suke nuna wai tauhidin ka bai yiwa, wai sai ka faɗi na ƙasa na annabi, wai shine tauhidi. Ni ban taɓa ganin batan basira irin wannan ba. Shi Allah ce maka yahu may yuti'ir rasula ala lamma.
من يطيع الرسول فقد أطاع الله.
Man tawalle.
ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Sha aka yi may yuti'ir rasula, duk wanda ya ma Annabi Muhammad da'a, faqada da Allah, to ya bi Allah kawai kai tsaye. Kenan bin annabi shine bin Allah. Shi yasa wani wuri zaka ji an kawo su da damiri ɗaya, wallahu wa rasuluhu, sai ya ce ma a haqqu ayyurduhu maimakon ayyurduhu ma. Ina fata an gane. Da ya ce ma adi'ullaha wa rasulahu, sai ya ce wala tawallaw anhu maimakon ya ce ma anhu ma. Ina fata an gane. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu, sai ya ce ma amran, bai ce ma amraini ba. Ina fata an gane. Sai ka ji kawai an kawo ma damiri kwara ɗaya. Kenan bin annabi shine bin Allah. Sannan sai Allah ya sa wani sharaɗi, ya maka jawabu sharɗi a ciki, ya ce ƙul in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kun kasance kuna son Allah, to fattabi'uni, ku bi ni, ni Annabi Muhammad. Sai kun bi ni sannan yuhibbukumullahu, sannan Allah ya so ku. Ashe shi annabi shine gate din cewa Allah bai an saka sam sam sai ka biyo ta hannun Annabi Muhammad. To yanzu sai ka ce tsalle za ka yo yanzu, wai direct kai wurin Allah za ka kai, tauhidi ne. Wai saboda tsabar tauhidi sai ka ce shi annabi mutum ne kamar kowa, saboda haka wai wannan abin shine tauhidi. Kuma wai da mutum ya magana sai a ce ma dan bid'a ne. Saurara da Allah, har annabi ya rayuwa ya kare, ba wani mutum da ya taba wani laihi aka ce wannan laihin sunan ka dan bid'a, da kai kaza kai dan bid'a ne. Magana ce da suka kirkira. Abinda ake nufi bid'a da aka ce qul ma kuntu bid'an minar rusul, wato fararren abu. To fararren abu suna da iyaka? Sai in cewa aka yi wannan abun haram ne. Amma fararren abu yanzu nan duk cikin shi muke rayuwa, daga cikin shi ga wani na hannuna makirfo, kuma karatu nake yi da shi, kuma amfanarwa yake, kuma fararren abu ne. Kenan cewa kamar yanzu nan shehin da ya karatu yanzu ya gaya mana, kuma abu ne da mun daɗe muna jin Shehu Usman Shehu Zahir Allah ƙara masa lafiya yana faɗi cewa annabi bai yi ba, ya ce ba shine hujja ba. Annabi ya hana shine mi? Shine hujja. To wannan duka ayoyin Alkur'ani ma suna goyon bayan wannan abun, saboda yanzu a rayuwar da muke yi da Allah ya faɗi abubuwan da za ku hau, sai ya ce maku wa ya khluqu ma la ta'lamun. Da ya lissafa maku abun hawa sai ya ce ma wal khayla wal bighala wal hamira, sai ya ce litarkabuha wa zinatan, sai ya ce wa ya khluqu ma la ta'lamun. Wal khayla maf'ulun bihi ne, maf'ul lahu, wa khalaqa Allahu al khayla kenan. Allah ya halicci doki, wal bighala da alfadari, wal hamira da jaki, sai ya ce litarkabuha dan ku hau, wazina da kawa. To da ya tsaya iya nan sai ya ce maka wa ya khluqu ma la ta'lamun, nan gaba ma zai ci gaba da halitta abin da ba ku san shi ba. To wannan abun tunda annabi bai yi amfani da shi ba sai ka ce bid'a ne kenan. To don haka abin da muke sanar da al'umma cewa duk inda wani mutum yake masoyin manzon Allah, muna nan tare da shi. Idan aka samu bambanci akan wani abu tsakaninka da shi, shin wancan abun wai da kuka saba akan shi, shi wannan abun ya kai manzon Allah? To ashe babban abu ya haɗa ku, sauran abubuwan da suka raba ku wannan daban, ba su kai darajar shi manzo Allah ba. Saboda haka duk inda yanzu wani masoyin Annabi Muhammad yake, jiya a cikin maganganun da muka yi, shehi sai ya ƙara ya ce kai ko ba ka sallah, inda kana son Annabi Muhammad muna tare da kai. Wannan kuma Qur'ani ne, shehi bai karanta, shehi bai gaya muku ba, Qur'ani ne ya gaya muku da Hausa, ku fassara ku da kanku.
Shine wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma kalam Allah. Ai yana mushrikin zai zo, amma aka ce ka rungumo shi har ya ji magana Allah. Ba wai ya musulunta yesu ba. Wa in ahadun minal mushriki nastajaraka, yace mami fa ajirhu. Kuma yace maka la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Jiwa marasa sallah ne aka ce wa tuqsidu ilaihim, ku yi masu adalci. Yace ma inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. To amma yanzu mu kawai formula da zamu ba su ɗaya ce: idan suna so mu haɗu ga baki ɗaya kamar haɗin kai da suke ta nema da sauran al'umma, to dukkan al'ummar da suke nema ɗinnan a yi haɗin kai da su, babu waɗanda ba sa maulidi. Don haka mu haɗu da su wurin maulidi sai a yi haɗin kai. Duka mun yadda za a yi haɗin kai, amma mu haɗu wurin maulidi. Sannan kuma abu za su yi wani aiki da ke gaban su farko, ƙungiyoyin nan nasu guda biyu da suka rabu, wanda ya kafa ƙungiyar ya iya kukan da zai har ya gajiyar su ya gaza haɗa kansu, su ma yanzu sun gaza haɗa kansu. To sai sun haɗa kansu tukunna sannan su nemo wani ayi tukun. Ga matsala cikin gidanka ka gaza magance ta, wanda ya kafa ku har ya gama rayuwa ya kuka ba ku haɗu ba, kuma yanzu ka ce za ka haɗu da wani dan ya biya ma bukata, daga baya ka ce mai mushriki. Eh, shi yasa muka ce duk abin da kuka yi ma iyayenmu sai mun rama musu, sai mun ci riba. Wannan shine gaskiya. A ƙa'idar kasuwanci sai an ci riba. Wa salamu alaikum rahmatullah.
Gode, muna godiya malam.